Jaruma Maryam Yahaya rashin lafiya ba 'yan Kannywood ba, a cewar shugaban hukumar tace fina-finai da ɗabi ta jihar Kano, Malam Ismaila na Abba Afakallah. Biyo bayan bayanan labarin halin rashin lafiya da fitacciyar jarumar fina-finan Hausa ta Kannywood Maryam Yahaya take ciki, jaridar Dokin Ƙarfe sun tattauna da shugaban hukumar tace fina-finai da ɗabi ta jihar Kano, Malam Ismaila na Abba Afakalla, musamman akan zarge-zargen da ake wa masana'antar ta Kannywood da yin watsi da jarumar a wannan hali na rashin lafiya mai tsanani da take ciki. Shugaban hukumar tace fina-finan ya bayyana cewa ba gaskiya bane cewa wai masana'antar ta yi watsi da jarumar, domin a kullum akwai ɗimbin jarumai da suke tururuwar zuwa duba jarumar domin jajanta mata da yi mata addu'ar samun sauƙi wurin Allah. Daɗi da ƙari kuma, a dai cewar Afakallahu, muna so jama'a su gane cewa Allah shine ya ɗora Maryam Yahaya wannan rashin lafiya ba 'yan Kannywood ba, kamar yadda yake ɗora wa kowane bawa rashin lafiya a duk lokacin da ya so ba tare da duban matsayinsa ba. Akwai manyan mutane waɗanda Allah ya jarabce su da jinya, wasu jarumai ne, wasu kuma 'yan siyasa, wasu 'yan kasuwa da malamai da ma manyan sarakuna. Wasu sun mutu, wasu sun warke, wannan duk nufi ne na Allah, don haka mu yi wa Maryam Yahaya addu'ar samun sauƙi ba tsayawa cece kuce ba. A cewar Ismaila na Abba Afakallahu. Dangane da yadda sauran jaruman masana'antar suka ɗauki jarumar kuwa, a nan sai Ismail na Abba ya shaida cewa ko da a lokacin da aka gabatar da addu'ar uku ta marigayiya Hajiya Zainab Booth, jaruman masana'antar gaba ɗaya sun ɗunguma, manya da yara, mata da maza da shugabanni, duka an ji ƙara duba halin da take ciki. Haka zalika, baya da wannan, Maryam Yahaya fa jaruma ce mai ladabi da biyayya, tana da muhimmanci a masana'antar Kannywood ɗin. Masana'antar ta taimaka mata ta gina kanta, ta samu kuɗaɗe, ta mallaki gida nata na kanta, ta mallaki duk wani abin buƙatar rayuwar ɗan adam a sanadiyar wannan masana'anta. Ba wai fa talaka bace. Sannan ita ma ta kawo gudunmawa mai girma ga ci gaban masana'antar, tana kuma mutuntawa da girmama kowa a wannan masana'anta. Ana zaman lafiya da ita, saboda haka ita ɗin ba a bar watsi bace kamar yadda wasu ke zargi. Ana zuwa duba ta tare da bata duk wata kulawa gwargwadon iko. Muhimmin abu dai shine mu ci gaba da nema mata sauƙi wurin Allah. In ji Ismaila na Abba Afakallah, shugaban hukumar tace fina-finai da ɗabi ta jihar Kano. To daga nan tashar Nagudu TV sai mu ce Allah ya kyauta, da fatan Allah ya tashi kafaɗin Maryam Yayan, kuma Allah ya kawo ƙarshen wannan cece kuce tare da bayyanar da gaskiya da sahihin abin da yake faruwa dangane da jinyar tata, wanda har yanzu ba a kai ga cewa gashi ba.